Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa a cikin wannan littafi namu na Duniyar Izza, wanda ni Magajin Hida, wato Umar Abdulhadi Mati, na rubuta, kuma yanzu na zo ina karantawa. Gabatarwa. Labarin ya fara ne a lokacin da duniyar Izza ta rikice. Rayukan manya da ƙananan ma'abota Izza da yawa suka salwanta. Zubar da jini ya yawaita, hankula suka gushe. Manya-manyan birane da ƙauyuka suka rushe, manya-manyan ƙabilu da gidaje suka tarwatse, suka fantsama cikin duniya suna gudun ceton rai. A daidai wannan lokaci, a can kudancin wannan duniya, cikin wani ƙasurgumin daji wanda ke cike da manya-manyan tsaunuka masu barazanar haɗewa da gizagizai. A samar kowane tsauni cike take da ƙoramu, kududdufai haɗe da bishiyoyi manya da ƙanana. Wasu daga cikin tsaunukan za ka samu ruwa mai haske yana zubowa daga samansu, yana taruwa a manya-manyan ƙoramu da ke ƙasansu. Za ka yi mamaki idan na ce duk yaƙe-yaƙe da tashe-tashen hankulan da ke faruwa a wannan duniya ta Izza kamar bai shafi wannan daji ba. Kai ka ce yana cikin wani shinge wanda ko kaɗan abin da ke faruwa bai shafe shi ba. Dajin ya yi shiru, ba ka jin komai sai kukan ƙananun tsuntsaye da ƙwarika. A tsakiyar wannan daji akwai wani ƙaton fili wanda aka kewaye shi da bishiyoyin dabino. Daga nesa idan ka hangi wannan waje ba za ka ga komai ba saboda kakkauran hazo da ya lulluɓe ko'ina. Amma idan ka matso kusa za ka ga wani shimfiɗaɗɗen baƙin dutse wanda aka fere samansa kamar teburin ɗakin taro a tsakiyar wannan fili. A gaban wannan faffaɗan dutse dattijai ne guda biyar sun yi wa faffaɗan dutsen zobe, huɗu maza ɗaya mace. Kallo ɗaya za ka yi wa wannan dattijai ka ga ƙololuwar izza, ƙololuwar iko da sarauta a tare da su. Nannauyar izzar da tare da ƙaƙƙarfan ikon da ke fitowa daga jikinsu ya sa hatta da iskar da ke wajen canzawa. Wani lokacin iskar za ka ga ta yi nauyi, wani lokacin ta ba da yanayin sanyi, wani lokacin ta ba da yanayin zafi, wani lokacin takan ba da yanayi na damuna, wani lokacin ta ba da yanayin rani, kai wani lokacin ma sai ka ga iskar ta tsaya cak kamar an tsaida lokaci, duk da abin da ke kewayenta ya ƙame. Ƙila izzarsu ta kai wani mataki, ƙila kuma ikonsu ne ya zarta na kowa, ƙila kuwa fasahohinsu ne suka kai ƙololuwa, amma duk wani canji da ke samuwa a wannan kewaye ya samu ne ta sanadiyyar wannan mutane. Yayin da ka kalli fuskokinsu babu abin da za ka gani face tsabar ƙwarjini, nutsuwa, hangen nesa da kamala. Goshinsu na fitar da wani irin ƙaƙƙarfan haske irin na sarauta. Duk ganin ƙwaf irin na ma'abocin izza bai isa ya iya karanta abin da ke fuska wannan mutane ba. Babu farin ciki a cikin fuskarsu, babu baƙin ciki a cikin fuskarsu, babu takaici a cikin fuskarsu, babu firgici a cikin fuskarsu. Kai ka ce dukkan tashe-tashen hankulan da ke faruwa a duniyar Izza bai shafe su ba. A daidai wannan lokaci mutumin da ke tsakiyar wannan mutane biyar wanda yake sanye da fararen kaya, kallo ɗaya za ka yi wa wannan mutumi ka san ya cika bijimin sadauki. Ga kaifafan idanuwa masu ɗauke da tsantsar sani, akwai fikira da shekaru marasa adadi cike fal da idanuwan wannan mutum. Duk da cewa tsufa ya cin masa, amma hakan bai hana bayyanar tsananin ƙwarjini, nutsuwa da kamala tattare da shi ba, wanda sun ma ɗaran na sauran dattijan guda huɗu. Hatta da nauyin izzar da ke fitowa daga jikinsa ta ɗarar mata sauran. Inda za ka ƙura masa ido na wani lokaci za ka ji hatta da izzar da ke tsarin ruhinka ta fara juyawa, saboda sirrin izza da ke fita daga cikin wannan mutum.
Bin su da kallo ya yi ɗaya bayan ɗaya kafin ya fara magana cikin wata irin murya sassanya, kai ka ce muryar gama garin mutane ce. Babu girman kai a cikin murya, bare ɗagawa. Shekaru sun shuɗe, ƙarni ya zo ƙarshe, amma har yanzu ba mu samu nasarar kawo daidaito ba a cikin duniyar Izza. Don haka lokaci ya yi da za mu mai da ajiyar da aka bamu. Wannan dattijo na zuwa nan a maganarsa ya buɗe farar alkyabbar da ke jikinsa, ya ciro wata sarƙa mai ɗauke da wani ƙaramin farin dutse yana fitar da farin haske, wanda aka yi wa ƙofa a tsakiyarsa, sana aka sanya abin ratayawa a cikin dutsen, a cikin ƙofar dutsen. Juya sarƙar ya yi na ɗan wani lokaci hannunsa a karo na farko, fuskar shi ta canza cikin wani irin yanayi na alhini kafin ya ajiye sarƙar a samar wannan faffaɗan dutse da ke gabansu, kafin ya kalli dattijon da ke ɓangaren hannunsa na dama. Shi ma dattijon kamarsa, dattijo ne kamarsa, sai dai bai kai shi tsufa ba, kuma bai kai shi ƙwarjini ba. Haka ma izzar da ke fita daga jikin dattijon ba wata izza ce mai nauyi ba, amma inda za ka ƙura wannan dattijo idanuwa babu abin da za ka gani face lokaci. Babu abin da yake wucewa ta gaban idanuwansa face lokaci. Lokacin rani ne, wani lokaci kuma ka ga yanayin lokacin damina, wani lokacin ka ga lokacin sanyi, wani lokacin ka ga lokacin zafi, wani lokacin ma yanayin bazara ne za ka gani yana gitta ta gaban idanuwansa. Sanya hannunsa cikin riga ya ciro nasa dutsen ya fitar, yana fitar da haske ruwan ɗorawa, ya ajiye a kusa farin dutsen da dattijon farko ya ajiye. Ɗauke kansa ya yi daga kan wannan dattijo. Dattijon farkon ɗauke kansa daga kan wannan dattijo ya yi kafin ya kalli macen da ke kusa da wannan dattijo ya gyaɗa mata kai. Ita ma macen kamar dattijo na biyu babu wata izza mai nauyi a tattare ita, amma idan har izzarka da ikonka ba su kai wani mataki ba, kana haɗa ido ita kanka zai sara, ƙwaƙwalwarka ta ɗau zafi, tunaninka ya rikice, ƙololuwar fasahar sarrafa tunani ke yawo a cikin idanuwanta. Cikin sanyin jiki wannan mace ta sanya hannu a wuyanta ta ciro sarƙar da ke rataye a wuyanta. Kallon tsanwan dutsen da ke jikin sarƙar ta yi yana walwali haɗe da fitar da tsawon haske. Bayan ta gama juya sarƙa a hannunta, takawa ta yi ta ajiye sarƙar a kan faffaɗan dutsen kafin ta koma wajen tsayuwarta. Kaifafan idanuwansa wannan tsoho ya juya ɓangaren hagu ɗinsa ya kalli dattijon da ke kusa da shi ta ɓangaren hagu. Shi ma dattijon kamar sauran babu wata izza mai nauyi da ke fita daga jikinsa, sai dai fatarsa tana da ɗan duhu ba kamar ta sauran ba. Kallo ɗaya za ka yi wa wannan dattijo ka ji wani irin yanayi mai ban firgici ya daki ruhinka. Inda za ka lura sosai za ka ga cewa wannan dattijo ya ba da babbar gudunmawa wajen canza yanayin iskar da ke kewaye da wannan waje. Inda za ka matsa kusa da shi za ka ji iko haɗe da lokaci zuwa lokaci za ka ji iskar da ke kewaye da shi tana ɗaukar matsanancin zafi kamar wuta na huci. Wani lokacin sai ka ji yanayin iskar ya canza, ya ɗau matsanancin sanyi kamar iskar teku. Sanya hannunsa wannan dattijo ya yi a gaban rigarsa ya fito da ɗan ƙaramin dutsen wanda girma da siffarsa duk irin na sauran duwatsun ne, sai ya rabin dutsen ja ne kamar garwashin wuta, rabi kuma fari ne. Lokaci zuwa lokaci za ga dutsen ya fitar da jan haske, wani lokacin kuma ya fitar da farin haske. Kamar sauran shi ma sai da ya gama juya dutsen a hannunsa kafin ya ajiye shi a kusa da sauran duwatsun guda uku. Kaifafan idanuwansa wannan tsoho na farko ya sauke a kan dattijo na gaba, wanda shine na ƙarshe, wanda yake tsaye yana juya wani ƙaramin dutse ruwan ƙasa a hannunsa. Babu wani abu na musamman a game da wannan dattijo.
Idan ka cire tsabar kwarjini da kamalar da ke tattare da shi. Yana da kaifafan idanuwa. Idan ka cire wannan, babu wani abu da za ka iya wasafawa ko ka bayyana akan wannan dattijo. Gaba ɗaya kewayensa wani irin haske ne ruwan ƙasa ya zagaye shi, wanda inda za ka lura sosai za ka ga ba daga ko'ina hasken yake bayyana ba face daga jikinsa. Inda za ka matsa da kallon wannan mutumin domin tantance cikakkiyar siffarsa da izzarsa, jini ne zai fara zuba daga idanuwanka da kunnuwanka saboda zallar iko da ke cikin wannan haske da ke zagaye da shi. Ƙololuwar iko irin na ma'abota izzar farko lokaci ne, irin na ma'abota izzar lokacin farko ke fita daga jikinsa. Miƙa hannu ya yi ya ajiye dutsen da ke hannunsa a kusa da sauran duwatsun huɗu. Ana ajiye dutse na biyar, kamar dama duwatsun jira suke, nan take suka ɗau haske. Haɗa baki waɗannan dattijai suka yi cikin murya mai amo da izza, suka fara waƙa, waƙa irin ta izza, da wasu irin kalamai masu kama da ɗalasimai, da wani irin yare wanda duniyar izza ta fara mantawa da shi. Ya masarrafar izza, ya masarrafar iko, ya masarrafar lokaci, ya masarrafar tunani, ya masarrafar yanayi. Suna zuwa nan a waƙensu, hasken da ke jikin waɗannan duwatsu biyar ya yi fitar burtu, ya dunƙule, ya yi tsiri sama, ya tokare da gizagizai. A lokacin ne wasu ƙananun muryoyi suka fara tashi a kan iska, inda za ka kasa kunne sosai za ka ji suna furta wasu kalamai da tsaffin yaren Fandeba, wanda tsohon yare ne wanda duniyar izza ta jima da mantawa. Da izza ake rayuwa, idan babu izza sai mutuwa. Da lokaci ake rayuwa, idan babu lokaci ba izza, idan ba izza sai mutuwa. Da yanayin zafi da sanyi ake rayuwa, idan babu yanayi babu lokaci, idan ba lokaci ba izza, idan ba izza sai mutuwa. Da tunani ake rayuwa, idan babu tunani ba za a gane yanayi ba, idan ba a gane yanayi ba babu lokaci, idan babu lokaci ba izza, idan babu izza sai mutuwa. Jin abin da wannan ƙananan muryoyi suke faɗi a kan iska, a lokacin ne tsananin firgici da tsoro ya bayyana a kan fuskokin wannan dattijai. Tsoro irin wanda kowace rai takan yi yayin da lokacin mutuwar ta yi ya bayyana ƙarara a kan fuskokinsu. Muryarsu tana rawa suka buɗe baki haɗe da haɗa muryoyinsu waje ɗaya suna masu faɗin: da iko ake sarrafa komai, idan babu iko babu komai, idan babu komai babu mutuwa, ba mutuwa, ba mutuwa. Suka maimaita kalmar ba mutuwa sau uku. Suna zuwa nan a maganarsu, hasken da duwatsun izzar suka samar ya yi haɗe, ya ƙara yin tsiri sama kafin ya tarwatse. Wani daga cikin hasken ya yi ɓangaren gabas, wani ya yi ɓangaren yamma, wani ya yi kudu, wani ya yi arewa. Nan take izzar da ke jikin waɗannan dattijai guda biyar ta ɓace, ikon da ke jikinsu ya sirare ya bi iska, ruwan jikinsu ya ƙafe, jinin da ke jikinsu ya ƙone, fatarsu ta bushe, tsokokin jikinsu suka motse kafin su fara murmushewa suna bin iska. Kafin wani lokaci filin ya kasance babu kowa. Lokacin ne duk firgici da nannauyin izzar da ta cika wannan fili suka ɓace. Iskar da ke filin ta dawo daidai kamar babu abin da ya taɓa faruwa a wajen. Idan muka matsa can gaba shekaru da dama a cikin lokaci, a wata duniya ta daban wadda ta sha bamban da duniyar izza, mutanen da ke cikin wannan duniya sun bambanta sosai da na duniyar izza. Tsarin tafiyar da rayuwarsu ya bambanta.
Al'adu sun sha bamban, komai na wannan duniya ya bambanta na duniyar Izza. A daidai wannan lokaci a garin Kano, daidai lokacin sallar magariba, wani irin haske mai kama da walƙiya ya duro daga sama. Mutanen da ke kusa da dutsen Dala su ne mutane da suka fi kowa ankara da wannan haske. Haƙiƙa wannan haske ya ja hankalin da yawa daga cikin mutanen wannan unguwa, musamman ma waɗanda gidajensu suke kusa da wannan dutse. Duba da yanayi da ake ciki, yanayi ne na rani, babu hadari, balantana ruwan sama, mai ya kawo walƙiya? A daidai wannan lokaci wani matashin saurayi ne ke ƙoƙarin saukowa daga dutsen Dala cikin sauri. Hannuwansa riƙe yake da takardu. Kallo ɗaya za ka yi wa wannan saurayi ka san ɗan makaranta ne, domin hada ma jika a rataye a bayansa irin ta 'yan makaranta, ga kuma ɗan ID card ɗinsa a rataye a jikin aljihunsa. Kamar yadda wannan haske ya ja hankalin da yawa daga cikin al'ummar wannan unguwa, shi ma haka wannan haske ya ja hankalinsa. Za ka iya cewa shi yanayin da yake ciki ma ya zarce na kowa. Inda za ka duba fuskarsa a wannan lokaci za ka ga yanayi na mamaki da rashin fahimta da ke jikin fuskar. Akwai tsabar tsoro bayan yanayi na mamaki da rashin fahimta da ke jikin fuskar, akwai tsabar tsoro da razana cike fal da fuskarsa, domin gadan-gadan wannan haske tunkaro sa. Kafin ya yi wani kyakkyawan yunƙuri, tuni hasken ya dira a bayansa. Cikin firgici wannan saurayi ya juya da nufin ganin abin da ke faruwa a bayansa, sai dai kash, ya makaru. Wani masifaffen ƙarfi ne ya fincike shi ya yi sama da shi kafin ya zuƙe shi cikin wata duniya ta daban.